TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Akwai kuɗi a cikin layin, sai ki yi amfani da ita. Na san kin iya ko? Kai ta ɗaga tana murmushi. Hannu biyu ta sa ta amsa tana masa godiya. Haka yi mata sallama ya tafi. Tafiya yake amma zuciyarsa tana bugawa domin ya san dai zai sha fama da Hajiya idan ta ji wannan labarin. Allah ya sani ba don sha'awa zai yi aure ba, kawai ya tausaya masu ne, kuma baya so ya aura ma kowa ita saboda yana gudun a cuce ta. Hakan ya sa ya yi saurin yanke hukuncin aurenta. Haka ya nufi Jos, zuciyar shi tana dukan tara-tara. Hajara kuwa cikin gida ta shige cike da farin ciki, za ta yi aure ta bar garinsu, sannan mai kuɗi za ta aura, kuma gashi ɗan gayu. Inna ma farin ciki ne ya rufe ta ganin cikin sauƙi Allah ya amsa mata addu'ar da ta daɗe tana yi akan Hajara. Kallonta ta yi tana faɗin, Hajara, kin ga Allah ya amsa mani addu'a ta ko? Ina roƙonki don Allah ki riƙe maraicinki, kada ki yi abin da zai sa Allah ya tambaye ki. Ni dai na san tawa ta kusan ƙarewa. Allah ya yi miki albarka. Hajara ta ce, amin innata, na gode, kuma zan yi yadda kika ce. Inna ta ce, tashi zaki ki sallah, ki sayo mana nama yau mu maida mugun yawo. Allah ya yi ma Alhaji albarka. Ta ce amin. Wannan shine tarihin Hajara kenan a taƙaice. Fawaz yana zuwa ofis ya fara gaishe da mutane wajen kamar yadda ya saba. Ofis ɗin Alhaji Bala ya nufa domin ya kai masa wasu takardu da ya gama dubawa. Sai da ya ƙwanƙwasa kafin aka bashi izini ya turo ƙofan ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Tare da Alhaji Jamilu ya gansu, ƙarasawa ya yi ya rusuna cike da girmamawa ya gaishe su. Murmushi Alhaji Bala ya yi yana faɗin, Fawaz, ka shigo kenan. Fawaz ya ce, wallahi kuwa yau na makara. Alhaji Jamilu ya ce, ai kana ƙoƙarin zuwa da wuri ma, ka san jiki da jini. Fayil ɗin da ya shigo da shi ya miƙa ma Alhaji Bala yana faɗin, Alhaji, ga takardun nan na duba, komai yayi daidai. Kashiya zai kawo maka kuɗin, sai a duba yadda za a kasafta su. Domin mun yi magana da Yallaɓai ya ce riba ce a raba ta kowa ya samu. To jiya muka yi magana da kashiya, shine na ce ya zo ya same ka tunda kai ne shugaba. Washe baki Alhaji Bala ya yi jin Fawaz ya karrama shi. Hannu ya sa ya amshi fayil ɗin yana faɗin, Fawaz, ai da ka je kun yi komai, bana son abin da zai haɗa ni da kuɗin jama'a. Fawaz ya ce, Alhaji, kai ne babba, dole mu baka girman ka. Duk da aikin kashiya ne, amma dole sai an samu wadda zai tsaya. Alhaji Bala ya ce, shikenan, dan dai ka riga ka yanke hukunci ne, da sai na ce ka haɗa shi da wani. Alhaji Jamilu ya ce, ai Fawaz akwai hankali, ya san abin da ya kamata, shi yasa ya haɗa shi da kai. Murmushi Fawaz ya yi ya juya yana faɗin, bara na ƙarasa wajen Yallaɓai. Yana fita suka kwashe da dariya. Alhaji Jamilu ya ce, da alama Fawaz ba zai ba mu ciwon kai sosai ba. Da farko ganin yadda yake bin diddigi akan kamfanin nan sai na fara jin haushinsa, amma kuma kaga yanzu shi ma ya fahimci yadda komai yake. Don haka ba za mu taɓa barin ya gano muna da son kuɗi ba, gara mu sa shi ya yarda da mu ta yadda daga ƙarshe kowane abu ya faru ba zai taɓa yarda da duk wanda zai kai mashi tsukar mu ba. Alhaji Jamilu ya ce, wannan haka yake, shi yasa nake son ka saboda akwai dogon hange. Dariya suka sa gaba ɗaya. Alhaji Bala ya ce, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Babu wani wanda zai kawo mana cikas a kamfanin nan, yadda aka fara da mu to da mu za a ƙare. Zaune Fawaz yake a ofis ɗin Alhaji bayan sun gama gaisawa. Alhaji Abba ya ce, yau ka makara Fawaz. Fawaz ya ce, wallahi kuwa.
Da na yi sallar asuba kawai na koma bacci saboda gajiya, shi yasa na makara. Alhaji Abba ya ce, ai kana ƙoƙari, shi yasa na kira ka na ji ko lafiya. Ina fatan ka gama duba wannan fayil ɗin. Fawaz ya ce, na gama, na kai ma Alhaji Bala yanzu. Alhaji Abba ya ce, yauwa, ina so a sa ido, bana so wani ya kawo ƙorafi akan wannan kuɗin da za a raba. Na so kai ka tsaya kai komai ma. Fawaz ya ce, yallaɓai, gara dai a bar shi Alhaji Balan ya tsaya. Ina tsoron a ce komai ni ne zan yi. Ka san zuciya ba ta da ƙashi. Shaiɗan zai iya saka masu wani abu a zuciyarsu idan suka ga komai ni ne nake shigewa gaba. Alhaji Bala kusan da shi aka fara aiki a wannan kamfanin. Idan ya ga yanzu ka canza shi ba zai ji daɗi ba. Jinjina kai Alhaji Abba ya yi cike da ƙaunar Fawaz, jin yadda yake magana mai cike da hankali. Wannan halin nashi mai kyau yasa yake ƙara son Fawaz. Sam abin duniya bai dame shi ba. Gyara zama Alhaji Abba yayi yana faɗin, akwai wani taro da za a yi a can Germany. Jiya mun yi magana da Mr. John, kuma suna buƙatar mu halarci taron domin babban taro ne za a yi. Nan da kwana 2 za a yi taron, kuma na gama shirya komai, tare da kai za mu tafi domin ina son na gabatar da kai a wajensu. Saurin ɗago kai Fawaz ya yi yana kallon Alhaji Abba. Murmushi Alhaji Abba ya yi ganin yadda Fawaz ya tsorata. Kallon shi ya yi yana faɗin, na san zaka ce baka dace a tafi da kai ba. Ka sani, kyawun halin mutum shine jarinsa. Duk inda ka ga mutum ya kai a rayuwa, to halinsa ne ya kai shi. Don haka ka sa a ranka kyawun halinka ne yasa kake samun duk wani ci gaba a rayuwa. Kuma ina maka sha'awar ci gaba da tafiya a haka har ƙarshen rayuwarka. Jinjina kai Fawaz ya yi jin abin da Alhaji Abba ya ce. Alhaji Abba ya ce, don haka ka je ka fara shiri, nan da kwana ɗaya za mu tafi insha Allahu. Kuma sati guda za mu yi domin ka zagaye ko'ina na kamfanin su ka ga yadda yake. Sai dai kuma yadda tafiyar ta zo ban shirya ta da iyalinmu ba. Fawaz ya ce, ai ba komai, tunda sati ɗaya za mu yi, Allah ya ƙara girma. Na gode sosai Alhaji da soyayyar da kake nuna mani. Alhaji Abba ya ce, amin, za ka iya tafiya. Ko tashi Fawaz bai bari an yi ba, ya nufi gidansu domin ya faɗa ma iyayen shi. Lokacin da suka ji sosai suka yi farin ciki. Dadi ya ce, kaga abin da nake faɗa maka ko? Ai a rayuwa duk inda mutum zai shiga, matuƙar ya riƙe gaskiya, to zai saye zuciyar mutane da wuri. Duk da a zamanin nan mai riƙo da gaskiya ya fi baƙin jini a wajen mutane, amma kuma Allah yana tare da shi. Don haka ina fatan za ka ci gaba da yadda kake yi har abada. Allah ya shige maka gaba kuma ya yi jagora. Abban Falak ya ce, amin. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da ya kasance ka zamo tauraro a kamfaninku. Ka san an ce kowa bai ƙi nashi ya fi na kowa ba, don haka ka ci gaba da riƙe gaskiya. Kada ka sake wasu su ruɗe ka ko wata dukiya ta rufe maka ido ka aikata abin da zai tarwatsa farin cikinmu. Domin duk lokacin da kake cikin damuwa, dole mu ma mu kasance a ciki. Kaf zuri'armu ba a taɓa samun wani wanda ya aikata wani abin Allah wadai ba, don haka ka kiyaye. Kada ka bari yardar da Alhaji Abba ya yi maka ta tashi a banza. Na san aiki a kamfani dole akwai mahassada, don haka dole ka yi a sannu. Kada ka sake wani ya kawo maka tsukar wani ka yi saurin ɗauka, zugar wani ka yi saurin ɗauka. Allah ya ƙara tsare ka a duk inda kake. Umma da Ammi suka ce amin. Bayan da Alhaji Babajo ya kira Labaran ya faɗa masa yadda yake so komai ya kasance, Labaran ya ce, ba komai Alhaji, duk yadda ka ce haka za a yi, domin inna ta faɗa mani ta baka Hajara, kaga yanzu kai ne komai nata, don haka zan samu mai unguwa da malam liman, idan ya so ranar sadakar bakwai sai a ɗaura auren. Alhaji ya ce, na gode sosai, don haka a gama komai saboda a ranar nake so ta tare, domin zamanta ita ɗaya zai haddasa mata kewa. Kuma ina da wata buƙata a wajenka idan ba za ka damu ba.
Labaran ya ce, haba Alhaji, ka wuce komai a wajenmu, don haka ka faɗi koma menene. Alhaji ya ce, dama ina so idan aka yi aure na da Hajara mu tafi da kai idan ba za ka damu ba. Sai ka maye gurbin mai gadi na saboda ya tsufa ya ajiye aiki. Shiru Labaran ya yi na wani lokaci kafin ya ce, ba komai Alhaji, ban san da wani baki zan gode maka ba. Hakika zuwanka cikin rayuwarmu alkhairi ne. Allah ya saka da alkhairi, kuma ni ma zan roƙi wata alfarma guda ɗaya a wajenka. Murmushi Alhaji ya ce, ka faɗi koma menene, ni kuma na maka alƙawarin zan maka shi. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.